أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, ‘yan uwa da muke haɗuwa da su cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan zaure mai albarka na karanta wannan littafi na Kitabu Shifa'i na Alƙali Iyad, ne mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan ba a manta ba, a kusan satuttukan da suka gabata mun yi karatu akan abin da ya shafi wato a fasalin nan da yake mana magana game da wato magana akan ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma matsayi wanda yake abin yabo da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa zai bashi wannan matsayi a ranar gobe alkiyama. Wanda yau in Allah yadda za mu tashi fasulun fi tafdilihi sallallahu alaihi wasallama fil jannati bil wasilati, fasalin da zai mana magana game da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da matsayin da wasila a aljanna. Wasila ma'ana a aljanna, wato wa darajatun rafi'a, da kuma daraja wadda take maɗaukakiya, wal kausari, da alkausara da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tattalar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wal fadilati, da fifice fificen darajoji, darajoji waɗanda suke mafifita. حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن عيسى التميمي والفقيه أبو الوليد هشام بن أحمد بقراءة عليهما قال: حدثنا أبو علي الغساني، حدثنا النمري، حدثنا ابن عبد المؤمن، حدثنا أبو بكر التمار، حدثنا أبو داود، حدثنا محمد بن سلمة، حدثنا ابن وهب عن ابن لهيعة وحيوة وسعيد بن أبي أيوب عن كعب بن علقمة عن عبد الرحمن بن جبير عن عبد الله بن عمرو بن العاص أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول. Wanda wannan hadisin, kamar yadda muka karanta, hadisi ne na sayyidina wato na Abu Dawuda, Allah Tabaraka wa ta'ala ya da shi, wanda ya karɓi hadisin ga isnadi mai kaiwa ga sayyidina Abdullahi dan Amr dan Asim, shi kuma ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah yana cewa: Iza sami'tumul mu'azzina faqulu misla ma yaqulu. Idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to kuma ku faɗi misalin abin da shi mai kiran sallan yake faɗa. In ya ce Allahu akbar, kuma ku ce Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, kuma ku ce ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Abin da mai kiran sallah wato yake faɗa, to kuma ku faɗa misla ma ya ƙulu, gwargwadon abin da yake faɗa. Summa sallu alayya. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce bayan an gama kiran sallah, sannan ku yi mun wato salati, shine Allahumma inna rabba hazihi da'awati tamma was salati alqa'ima ati sayyidina Muhammadan alwasila wal fadila wa darajatan rafi'a wa asu maqaman mahmudan allazi wa'atahu innaka la tukhlifu al-mi'ad, kamar da ya zo a hadisi wanda yake wato ingantacce cewa ku roƙa mini wasila, fa innahu man salla alayya. Manzo Allah sallama yake cewa ku yi min salati. Lamarin da sha'anin wanda duk yayi salati a gare ni, wato marratan, salati guda ɗaya, sallallahu alaihi ashira, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi masa salati guda 10. Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa salati guda 10, wanda wannan ya ishi matsayin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In ka kwatanta, yana faɗa wato ya za a yi a kwatanta salatin Allah Tabaraka wa ta'ala akan salatin mutum? Kai da kace kake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salatin, wannan salatin nan da kake yi ba kai ba ne ma kake yi, a roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya kake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati, domin ce kake Allahumma salli, ya Ubangiji ka yi salati ala sayyidina Muhammad, ka yi salati a bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To idan ka buɗe bakin ka faɗi wannan kalma, to shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi maka salati guda 10. To ya za a kwatanta girman salatin Allah Tabaraka wa ta'ala guda ɗaya ma, ballantana guda 10? Wani irin lada, wato ya za a kwatanta wani irin lada ne za a kimanta Wato adadin ladan da zai iya wato ɗaukar nauyin salatin Allah Tabaraka wa Ta'ala akan ka guda ɗaya, balantana salatin Allah Tabaraka wa Ta'ala guda 10, wanda wannan shi ke nuna irin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda aka sani, matsayin salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da girma. An faɗi wato kamar yadda aka malamai suke wato hakaitarwa, suke faɗa cewa duk ibada Allah Tabaraka wa Ta'ala, wato da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya farlanta wa halitta, ba wani wata ibada da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ya farlanta wa Allah da ya zamo Allah Tabaraka wa Ta'ala yana yin wannan sai ko salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yana faɗa domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya farlanta mana tauhidi, ko ita ce kalmatu shahada, mutum ya shaida babu an bautawa da gaskiya sai Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma ba a ji inda Allah Tabaraka wa Ta'ala wato yake faɗin hakan ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala kai ya farlanta mana sallah, ba a ji inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yin sallah ba. Ya farlanta mana azumi, ba a ji inda yake yin azumi ba. Ya farlanta mana zakka, ba a ji inda yake yin zakka ba. Ya farlanta mana aikin hajji, ba a ji wato inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yin aikin hajji ba. Amma ya wato umurce mu akan mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Amma an ji inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shi yasa kafin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umurce mu da mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati, sai da ya ba mu labari cewa shi da mala'ikunsa suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Kaga wannan ya ishi girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya isa kuma girman salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kai bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala ma, kamar yadda yake ya zo a wani hadisi cewa kamar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce man salla alayya, manzo Allah yake cewa man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, ko Allah zai masa 10 da sababin wannan salatin da yi, wa gafara anhu ashara sayyi'atin, Allah sannan kuma ya gafarta masa munana guda 10, sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rubuta masa kyawawa guda 10. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya duk ya ambata akan wanda yayi salati, wato manzo Allah sallama ya ambata akan wanda yayi masa salati guda ɗaya. A wanda babban girman abu shine yin salatin Allah Tabaraka wa Ta'ala ga bawa da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda wannan kamar yadda aka ambata cewa babu wani abu wanda zai iya nauyayar wato matsayin salatin Allah Tabaraka wa Ta'ala a ga bawa, matsayin salatin Allah Tabaraka wa Ta'ala ƙwaya ɗaya da zai yi wa bawa saboda ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Summa sallallahu liyal wasilata, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa bayan kun yi min salati to ku roƙa min wasila, fa innaha manzilatun fil jannati, ita wasila wata matsayi ce a aljanna, la tambaji illa li abdin min ibadillahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ita wannan matsayi bata kamata ga wani bawa ba, bata kamata ga wani mutum ɗaya ba, sai ko ga wani babban bawa ne daga bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wanda wannan li abdin ɗin nan min ibadillahi aka yi tankirin wato bawan dan a nuna girman wannan bawan a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala ne. Wa arju an akuna huwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina sa ran na zamo ni ne wannan bawan da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai wato bani wannan wasila, wato wannan matsayi da yake mai girma a cikin aljanna saboda take mai girma. Kamar sa'ala Allah liyal wasilata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda duk ya roƙa min wasila a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala hallat alaihi shafa'atu, ceto ta wajaba gare shi, ceto na za ta sauka a gare shi sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mu daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ceto. Wa fi hadisin akhara, ya zo a cikin wani hadisi na daban, an Abi Hurairah, ta an karɓo daga Abu Huraira, alwasilatu, Abu Huraira yake fassara wa da cewa abin da ake nufi da wasila a ala darajatin fil jannati. Manzo Allah sallama yake fassara da cewa ai wani mafi tsororuwar matsayi ne a aljanna. Wa an Anas qala, an karɓo daga sayyidina Anas dan Malikin, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya da shi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce baina ana asirun fil jannati, baina ana asirun fil jannati, Manzo Allah yake ce wata rana ni ina shawagi a cikin aljanna, iz arada li nahrun, sai ga wata korama ta bujuro gare ni, hafatahu, wanda gyaffan wannan koraman qibabu lu'lu'in, wato qubba ce ta lu'lu'i. Qultu, sai na ce li Jibril, ga mala'ika Jibrilu, ma haza, menene wannan nake tambaye sa, wannan qubba wanda aka yi ta da lu'lu'u? Qala hazal kausaru, mala'ika Jibril kace ai wannan ita ce alkausara allazi a'dakahu Allah, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, shine faɗin sa inna a'tayna kal kausara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Wannan malaman tafsiri sun kai komo akan ma'anar kausaru ɗin nan, sun ce alkhairi ne mai yawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai bashi a nan duniya kai da kuma gobe alkiyama ko kuma a aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan shi. Shi akwai fasarori da yawa akan kausar ɗin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da sura sukutum da guda, wato da bayani a cikinta. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa summa daraba biyadihi ila inati, sannan ya buga, mai ruwa hadisi yake sannan manzo Allah ya bugi wato da hannayensa mai albarka ya zuwa yumɓinsa, yumɓin wato wannan ƙubbar ta lu'lu'i din. Fasta kharaja miskan, sai ta riƙa fitar da wato almiski, kanshi turaren almiski ya riƙa fita saboda wannan bugun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma yumɓin ita wannan wato alkausara din. Wa an Aisha ta, an karɓo daga sayyidatuna Aisha, wa Abdullahi bin Amr, da sayyidina Abdullahi dan Amr dan Asim, misluhu, misalin wannan hadisi. Kala, yake cewa wa majrahu ala durri, magudanarsa akan lu'lu'i ne, wal yaquti, da yaquti, wa ma'uhu ahla min al asali, kai ruwansa ya fi daɗi daga ruwan zuma, wa abyadu min al salji, kuma ya fi fari kal fiye da zaka iya kwatantawa da wato raba. Wa fi riwayatin anu, ya zo daga wata ruwaya daga gare shi, fa iza huwa yajri, sai gashi wannan ruwa yana gudana, walam yushaqqa shaqqan alaihi, wato walam yushaqqa shaqqan, a tsaga shi tsagawa ba, alaihi haudun, akan wannan wato alkausara akwai wata ƙorama, taridu alaihi ummati, wanda al'umma ta take gangarewa a gare shi. Wa zakara hadis al-haudi, ya ambaci wato hadisin nan na tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗayansa. Wa nahu an Ibn Abbas, misalin wannan kuma an rawaito shi daga sayyidina Abdullahi dan Abbas. Wa an Ibn Abbas aidan, kuma Abdullahi dan Abbas ya rawaito komawa cikin zance, kala, yake cewa alkausaru, alkausara, alkhairul lazi a'tahu Allah iyyahu, shine alkhairin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi. Wa qala Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Jubair yake cewa wan nahru allazi fil jannati min alkhair allazi a'tahu Allah, ƙoramar da take a cikin aljanna wato tana daga alkhairan da Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi. Wa an Huzaifata fi ma zakara sallallahu alaihi wa sallama an rabbihi, an karɓo daga Huzaifatul Yamani cikin hadisan da wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rawaito su daga ubangijinsa, wa a'damil kausara naharan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya bani alkausara a matsayin korama, min aljannati, daga aljanna, yasilu fi haudi, da yake gudana a cikin tafkina. Wa an Ibn Abbas fi qaulihi ta'ala, sannan Abdullahi dan Abbas, Allah Tabaraka wa ta'ala ya da shi, an rawaito daga gare shi a cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa wala sawfa yu'tika rabbuka wa tarda, a cikin suratul Duha, da sannu ubangijinka zai ta baka, yayi ta baka, yayi ta baka, ya Rasulullah, har sai ya ishe ka sallallahu alaihi wa sallama, har sai ka ce ya isa. Ƙala, yake cewa alfu qasr, abin da Allah zai ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wato birni 1000 Allah zai gina ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min lu'lu'in, da aka gina shi daga wato lu'lu'i, turabuhunna, turbayar wato wannan, wato turbayar wannan birnin, almisku, shine almiski. Wa fihi ma yuslihuhunna, a cikin wannan wato birnin akwai abubuwan da za su riƙa gyara shi. Duk abin da yake ya samu wannan, to akwai abin da za a gyara shi a ciki, ma'ana za a riƙa renovating din Wannan birni da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a aljanna, to akwai abin da za a riƙa renovating din wannan birnin a cikin sa sallallahu alaihi wa sallama. Wa fi riwayatin ukhra, ya zo a cikin wata ruwaya ta daban, wa fihi ma yanbaghi lahu min al-azwaj wal khadami, a cikin wannan birni akwai abin da yake ya kamata ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama na daga mataye da kuma masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama hidima, masu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato hidima. Ina ganin za mu tsaya a nan domin wannan fasalin da za mu karanta, wato fasalin ya ƙare. A fasalin da zai zo mana nan gaba fasali ne wato da zai yake da tsawo kuma zai ɗau lokaci sosai. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ɗora a kansa in Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu. Shine fa in qulta iza taqarrara min dalilil qur'ani wa sahihil asari wa ijma'il ummati kaunuhu akramal bashari wa afdalal anbiya fi, to fa ma ma'anar hadith al waridati binayi an tabdili ka qawlihi ta'ala qawlihi sallallahu alaihi wasallam fi ma haddathanahu al asadi. To in Allah ya yarda sati mai zuwa sai mu karanta. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu sha daga cikin wannan ruwa na Alkausara na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu daga cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. وكرنت قل هو الله أكد صلاة الفاتح. والله أعلم. الله الصمد لم يلد ولم يولد.